أحبك يا أخي في الله لا أخشى الملام، كنا سويا دائما واليوم قد فك الخطام، اليوم نترككم ولكن صوتكم في الأذن دام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، ‘yan musulmi, a wannan tasha mai albarka, tashan Sunna TV, Allah ya tabbatar da mu akan sunnar manzan Allah sallallahu alaihi sallama. Nake muku sallama ta musulunci, ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai sauraro, a wannan shiri mai albarka za mu taɓa mabuɗan samun ɗaukaka gurin Allah mai girma ɗaukaka. Mabuɗai ne amma na samun ɗaukaka. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya ɗaukaka darajojinmu. Ya ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, ko kun san mabuɗan samun ɗaukaka? Ko ka san ɗaukaka tana da mabuɗai? Mabuɗan ko suna nan cikin littafin Allah, suna nan cikin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da wannan muka duba annabawan Allah, Allah mai girma ɗaukaka ya ɗaukaka su. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah mai girma ɗaukaka ya ɗaukaka shi matuƙan ɗaukakawa. Allah ya ce wa rafa'na laka dhikrak. Allah ya ɗaukaka ambatan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Babu mutumin da ya samu ɗaukaka fiye da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duba Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya ɗaukaka shi matuƙa. Da wannan a cikin Lailatul Isra wal Mi'raj da aka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Annabi Ibrahim a can saman sama, can saman bakwai, Allahu akbar. Ya jingina bayan shi a Baitul Ma'mur, Ka'abati ahli sama, Ka'aban wanda suke mala'ikun sama. Tunda shi ya ɗaukaka Ka'aban ƙasa, to aljaza'u min jinsil amal, irin aikin da kai haka za a sakanka maka. Sai Allah ya ɗaukaka Annabi Ibrahim alaihi salam saman sama. To mu duba Annabi Ibrahim alaihi salam yanda Allah ya ɗaukaka shi matuƙa. Allah ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasanah wa innahu fil akhirati lamina salihin. Annabi Ibrahim shi kadai ka duba yadda Allah ya ɗaukaka martaban shi. Allah mai girma ɗaukaka ce inna Ibrahima kana umma. Annabi Ibrahim alayhi salam shi kadai ɗin shi a matsayin al'umma ce, kuma qanitan lillah, mai yawan biyayya ga Allah, kuma qanitan lillah hanifan wa lam yakun minal mushrikin, ya bauɗe ma dukkan addinai kuma bai kasance cikin mushrikai ba. Shakiran li an'umi, kuma mai yawan godiya ne ga Allah.
Wannan ya wuce mu abu dan godiya, ka dinga gode wa Allah an ka ci, ce alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ka sa tufafi, alhamdulillahi alladhi kasani hadha ath-thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Cikin daɗi ne, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Rashin daɗi ne, alhamdulillahi ala kulli hal. Kaga wanda Allah ya jarabta shi ne, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Ka tashi daga bacci ne, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. To Annabi Ibrahim ya kasance shakiran li an'umi, mai yawan godiya ga ni'imomin Allah. Ishtabahu, Allah ya zaɓe shi. Wa hadahu ila siratin mustaqim, kuma Allah shirya da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa atainahu fid dunya hasana, a nan duniya Allah ya bashi abu mai kyau. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. Annabi Ibrahim alayhi salam Allah ya ɗaukaka martaban shi matuƙa, sai ya zama shi baba ne ga annabawa. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da mala'ika Jibril zai gabatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga mala'ika Jibril, ya ce hadha abuka Ibrahim fasallim alai, wannan shine babanka Annabi Ibrahim, ka mai sallama. Mu duba Annabi Adam alayhi salam, Allah ya ɗaukaka shi matuƙa, Allah ya sanya shi cikin gidan aljanna. Allah mai girma ɗaukaka nafakha fihi min ruhihi wa khalaqahu biyadihi wa asjada lahu mala'ikatahu. Wannan ɗaukaka ne. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Suna daga cikin wanda Allah ya ɗaukaka martaban su matuƙa. Annabi Nuhu alaihi salam, dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana abdan shakura. Annabi Musa alaihi salam, wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya magana da Annabi Musa magana. Yana cikin khasa'isu Musa alaihi salam. Ga annabawa nan daban-daban daban da Allah ya ɗaukaka martabansu. To ya ɗan uwa, ya ‘yar uwa, muna son mu samu ɗaukaka gurin Allah. To ga wasu mabuɗai kaman guda 10 da izinin Allah a wannan shiri mai albarka, Allah ya ɗaukaka mana darajojinmu. Allah mai girma ɗaukaka ya ɗaukaka martabarmu. Daga cikin mabuɗan samun ɗaukaka na farko, bari mu fara da harshe kafin mu zo zuciya, kafin mu zo gabbai. Harshe, ibadatun ƙauliyya, kamar zikiri kenan. Ka kasance cikin masu ambatan Allah da yawa, sai Allah ya ɗaukaka martabarka. Ga hadisi mai inganci a cikin Sunanu Tirmidhi, hadisi na 3374. Sannan kuma har yanzu yana cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na 3790, na 3790 daidai. Sannan Hakimun Naisabori, Alhakimun Naisabori rahimahullahu ta'ala, a cikin Al-Mustadrak ala Sahihain ya ce hadisi ne mai inganci, wa wafaqahu Zahabi. Hadisin Abu Darda shine Uwaymir ibn Amir, an fi sanin shi da alkunyan shi Abu Darda, amma na ce maka sunan shi shine Uwaymir bil Ain ibn Amir. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal fidda wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala. Qala dhikrullah. Rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ahmad fi al-Musnad wal Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi. Min hadithi man? Abi Darda. Hadithin Abu Darda radiyallahu an. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala unabbiukum bi khairi a'malikum, bazan gaya muku mafi alkhairi cikin ayyukanku ba. Ɗaya kenan. Ala unabbiukum bi khairi a'malikum, Bazan gaya muku mafi alkhairin ayyukanku ba? Na biyu, wa azkaha inda malikikum, bazan gaya muku aikin da yafi tsarki ba a gurin Allah mai girma ɗaukaka, shine malik. Fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Malikikum, Allah mahalicinku, mamallakinku. Muna so ya Rasulullah. Wa arfa'iha fi darajatikum, bazan gaya muku ayyukan da suka fi ɗaukaka muku daraja ba? Muna so ya Rasulullah. Wa arfa'iha fi darajatikum, wannan na uku kenan. Wa khairin lakum, wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal fidda, bazan gaya muku aikin da yafi ciyar da azurfa, zinare da azurfa ba? Muna so ya Rasulullah. Wa khairin lakum, wa khairin lakum min an talqaw aduwakum, kuma yafi muku ku haɗu da abokan gabanku, fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. To sai suka ce bala ya Rasulullah, muna san wayannan abubuwa guda biyar ya Rasulullah. To daga cikin mahallu shahid shine me? Wannan abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ambata masahabbai shine wa arfa'iha fi darajatikum, shi yafi ɗaukaka mana daraja gurin Allah. To da sahabbai suka ce bala, domin mu duba da ya ce ala unabbi'ukum, ala la, wannan nafiyu ne. To inda istifham ya zo da kaman ala, alam, alaisa, to in kana so ka tabbatar ko kina so ki tabbatar, sai mutum ya ce me? Sai ya ce bala. Misali a Ƙur'ani Allah ya ce alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, sai ka ce subhanaka fa bala, ka tabbatar kenan. Amma idan kai ka tobara, Allah ya kiyaye mu da ka tobara. A'udhu bika an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurrahu ila muslim, ka tobara. Idan mutum ya ce na'am, ma'ana baya so kenan. Da fatan dan uwa yi ƙoƙarin fahimtar larabci daidai gwargwado. Idan an ce ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal fidda wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. To sahabbai da suka tashi amsa sai suka ce me? Bala, eh ya Rasulullah, bala, muna ƙauna ya Rasulullah. To don wannan kenan sai zama in za mu amsa sai mu ce bala. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zikrullah, ambatan Allah, zikrullah, ambatan Allah. To mana kenan ambatan Allah shi yafi ɗaukaka mana daraja nesa nesa gurin Allah mai girma ɗaukaka. To da wannan kenan mu kasance cikin masu ambatan Allah, sai mu kasance cikin muminai. Mu duba faɗin Allah mai girma ɗaukaka a Ƙur'ani, ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha, ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Sai Allah ya dinga kiran mu'mine su dinga ambatan Allah ambato mai yawa. Ya ayyuhallazina amanu, ya kunna kai imani, me za mu yi ya Allah? Sai ya ayyuhallazina amanu dhkurullah, ku ambata Allah dhikran kathira, ambato mai dimbin yawa. Domin shine fi ɗaukaka wa mumini martaba gurin Allah. Wasabbihuhu bukratan wa asila, ku dinga tasbihi safiya da maraice. Allah mai girma da kuka ya ce ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ya kunna ku imani, idza laqitum fi'atan fathbutu, idan kun haɗu da gungun kafirai ku tabbata. To sai Allah ya ce wadhkurullaha kathira, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Sannan ku ambata Allah ambato mai yawa, lalle in kuka yi haka za ku kasance cikin masu nasara. A suratul Jumu'ah da Allah mai girma ɗaukaka ya umarci muminai, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi allati wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun.
Wadhkurullaha kathira. Domin me yasa za mu ambata Allah da yawa? Saboda shi yafi ɗaukaka mana daraja gurin Allah. Wadhkurullaha, sai Allah ce kathira. Mana duk gurin da za mu ga ambatan Allah kenan yana zuwa da yawa jama'a. Mu duba faɗin Allah mai girma ɗaukaka, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat, har zuwa ƙarshe da Allah ce wadh-dhakirina Allah kathira wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wadh-dhakirina Allah, sai Allah ce kathira, masu ambatan Allah da yawa. Wadh-dhakirati, da masu ambatan Allah da yawa cikin mata. A'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah ya tanada musu automatic gafara. Nas'alullaha ta'ala an yaghfira lana. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wama akharna wama asrarna wama a'lanna wama asrafna wama anta a'lamu bihi minna, antal muqaddimu wa antal mu'akhiru, la ilaha illa ant. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta mana ma taqaddama min dhunubina wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta mana zunubanmu, abin da ya gabata da abin da muka jinkirta ba mu yi shi ba. To dan uwa, abin da nake so a gane a nan shine me? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa bazan nuna muku abin da yafi ai alkhairi cikin ayyukanku, abin da yafi tsarki, abin da yafi ɗaukaka muku daraja. To a ƙarshe sahabbai suka ce eh ya Rasulullah, sai ya ce me? Zikrullahi, ambatan Allah. To la shakka mu kama ambatan Allah da izinin Allah, Allah mai girma da ɗaukaka zai ɗaukaka martabar mu. To amma ambatan Allah nan zikrullah, ta yaya za mu yi shi? Shine sai ka yi shi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan ibadat sai ka kasance akan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Haƙiƙa muna da kyakkyawan kwaikwayo cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda ya zikiri haka za mu yi. Amma wa zai kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Shine kawai ke iya kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wanda yake kaunan Allah, yake kaunan saduwa da Allah gobe kiyama, kuma yake ambatan Allah da yawa. Kaga wa dhakara Allah kathira, kuma yake ambatan Allah da yawa, shine zai kwaikwayo da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ji ayan dai sosai. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Sai Allah ce wa dhakara Allah kathira. Wanda yake ambatan Allah da yawa shine ke kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kai kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai nuna maka yaya za ka yi kwaikwayo da shi wajen ambatan Allah da yawa. Kana ambatan Allah kuwa sai Allah ya ɗaukaka maka daraja. Wa arfa'iha fi darajatikum. Ba zan nuna muku abin da ya fi ɗaukaka muku daraja ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshe ce zikrullah. To dole ne mu kwaikwayo da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen azkar. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, farudduhu ila man? Ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Mi kwaikwayo da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abubuwan da ya zo mana da shi. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu. Irin azkar da ya zo mana shi to fakhuduhu, mu karɓe su gamgam. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da ya hana ku ku hanu. Sai Allah ce wattaqullah, wattaqullah inna Allah shadidul iqab. Ambatan Allah mi da yawa irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaman yaya yake zuwa da yawa? Kaman subhanallahi wa bihamdihi fil yawmi mi'ata marra.
Yana zuwa da yawa. Kaman astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi 100 marra, yana zuwa da yawa kin. Kaman la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fil yawmi 100 marra, so 100 ko fiye da haka. Kaga ya zo da yawa. Ya zo da yawa. Ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira la hawla wala quwwata illa billah kanzun min kunuzil janna. Mu yawaita wannan da izinin Allah, sai Allah ya ɗaukaka mana daraja ninkin baninki. Domin kaji kanzun min kunuzil janna, taska daga cikin taskokin aljanna. To ya kake ganin ko taska ɗaya ka samu? Ya kake gani? Ballanta taska daga cikin taskoki. Mu yawaita la haula wala quwwata illa billah, sai Allah ya dinga ɗaukaka mana darajojinmu. Mu yawaita istaghfiru min albaqiyati salihat, a yawaita albaqiyatus salihat. Wayannan kalmomi ya wuce mu a shiri da ya gabata. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Mu yawaita albaqiyatus salihat, sai Allah ya ɗaukaka mana darajojinmu. Mu yawaita ahabbul kalami ila Allah, mafi soyayyan kalmomi zuwa gurin Allah mai girma ɗaukaka. Ahabbul kalami ila Allah arba'un la yadurruka bi ayyihinna bada'ta. Duk wanda ka fara da shi ba zai cutar da kai ba. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal fidda wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala ya rasulullah, qala dhikrullah. To mu kasance masu yawan ambatan Allah, sai Allah mai girma ɗaukaka ya ɗaukaka mana darajojinmu. To daga cikin ambatan Allah, kaga mun samu jinsin la ilaha illallah, mun samu jinsin su subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, mun samu jinsin kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi biyu ne takaitattu, to amma kuma suna da nauyi a mizani, suna da sauƙi a harshe, kuma Allah yana ƙaunan kalmomin. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. To mu yawaita wayannan da izinin Allah, sai Allah ya ɗaukaka darajojinmu. To matukan za mu yawaita ambatan Allah, to Allah mai girma ɗaukaka sai ya ambata mu. Fadhkuruni fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Mu ambata Allah sai Allah ya ambata mu. Aljaza'u min jinsil amal. Washkuruli wala takfurun. Sannan kuma mu dinga godiya ga Allah, mu daina butulce ma Allah. Matukan mun ambata Allah sai mu samu nutsuwa cikin zukatanmu. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Masu imani, tunda dama Allah ya kira masu imani ne. Ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran kathira. In kuka ambata Allah da yawa sai ku samu ɗaukaka gurin Allah mai girma ɗaukaka. To masu imani zukatan suna samun nutsuwa ne da ambatan Allah. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Duba Annabi Ibrahim alayhi salam, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Qalaha Ibrahimu alayhi salamu hina ulqiya fi nar. Wuta aka jefa Annabi Ibrahim, amma bai fada da ihu ba, sai fada da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya kaga nutsuwa nan. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya sanya mu samu nutsuwa. Allah mai girma ɗaukaka ya ɗaukaka darajojinmu. Allah muke roƙo ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama.
Wannan kenan mabuɗin farko dangane da mabuɗai na samun ɗaukaka, ambatan Allah. Ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal fidda wa khairin lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala. Qala dhikrullahi ta'ala, ambatan Allah. Wannan hadisi ne mai inganci. Imamu Tirmidhi ya rawaito mana hadisin da Ibnu Majah da Ahmad ibn Hanbal Shaybani, imamu ahli sunnati wal jama'a. Al-Imamu al-Hakim shi ma rawaito a cikin Mustadrak, sannan ya inganta hadisin. Har yanzu Imamu Zahabi shi ma mai muwafaka, hadisi ne mai inganci. Jama'a, mu kama ambatan Allah domin Allah mai girma ɗaukaka ya ɗaukaka darajojinmu. Da wannan nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
أحبك يا أخي في الله لا أخشى الملام، كنا سويا دائما، واليوم قد فك الخطام. اليوم نترككم ولكن صوتكم في الأذن دام، صوتكم في الأذن دام.
Ocean and